Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan Online TV, inda muka kaito maku yadda jirgin alhazan jihar Zamfara da na Sokoto, wanda ya jirgi na ƙarshe wanda ya sauka a filin tunawa da filin jirgi na Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Kamar yadda kuke kallo dai, jirgin maniyatan jihar Zamfara da na Sokoto, wani zamu ce haɗaka ne, waɗanda suka samu sauka a wannan yini na Laraba. Kamar yadda kuke kallo, wannan jirgi dai ya samu sauka ne a ƙarfe 11:13, kamar yadda kuke kallo. Kuma gashi nan yana samu yana daidaitawa na yadda zai iya sauka a wannan katafaren filin jirgi. To alhamdulillah dai, kamar yadda muka faɗa maku, wannan shine jirgi na huɗu kuma na ƙarshe, wanda za mu ce kimanin mahajjatan jihar Zamfara 51 ne waɗanda suke cikin wannan jirgi. Kuma akwai jigajigan ma'aikatan hajji, Zamfara State Hajj Commission, wangatin jagorancin Alhaji Dan Majan Kaura, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wannan filin jirgi. Akwai su Sheikh Malam Awal Hamis, wanda shi ma permanent commissioner ne. Akwai commissioner wanda shine mai da'awa da kuma publicity Mafara, da kuma sauran jigajigan mutane waɗanda suka shigo a wannan jirgi. Kuma alhamdulillah, cikin iyawa Allah, kamar da kuke kallo, za mu kalato maku yadda alhazan jihar Zamfara suka sauka a wannan jirgi. Alhamdulillah dai, kamar yadda kuke kallo dai, gashi nan jirgin dai yana ƙoƙarin dai, kamar yadda muka faɗa maku, ya daidaita ya samu sauka a cikin wannan filin jirgi. Ya ɗan je ya yo shawagi ne, bayan ya yi shawagi ya dawo, daga bisani yake ƙoƙarin ya zazi. Gashi nan dai yana ci gaba da tafiya, kuma kowane irin lokaci daga yanzu ma'aikatan filin jirgi za su aza abin da ake sauka a cikin wannan jirgi. Daga bisani a gudanar da jawabai. Bayan an gudanar da jawabai, daga bisani sai a bada dama kowane mahajjaci ya fito a cikin wannan jirgi. Daga nan a kama hanya zuwa garin Gusau, jihar Zamfara, a hukumar hajji. Kamar yadda muka faɗa maku dai, ga jigajigan jami'ai nan na ma'aikatan jihar Sokoto nan, Pilgrim Board na Sokoto, wanda suna ɗaya daga cikin tawagar da za su tari alhazan Sokoto. Kamar yadda muka faɗa muku dai, wannan jirgi na haɗaka ne, kuma akwai alhazan jihar Zamfara, kuma akwai alhazan Sokoto. Ga ɗaya daga cikin shugaban aikin hajji na Sokoto wanda yake gudanar da bayanin shi a cikin wannan jirgi. A sha sauraro lafiya.
Muna fatan Ubangiji Allah ya karɓa kuma ya saka muku da alheri, ya ba mu lahiya, ya ba mu zama lahiya, ya ba mu gama lahiya. Muna maraba da manyan baƙin da suka shigo, da manyan alhazanmu, kaga da girma kakakin majalisa na jihar Sokoto da head of service na jihar Sokoto da sauran manyan jama'ar da annan. Ubangiji Allah ya kai mu gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda kuke kallo, bayan gama jawabin shugaban aikin alhazai na jihar Sokoto, akwai speaker na jihar Sokoto, sana daga sauran muhimman mutane waɗanda suka ci gaba. Kamar yadda kuke kallo, ga shugaban hukumar hajji na jihar Zamfara, Dan Majan Kaura, wanda shi ya samu. Kamar yadda kuke kallo dai, ga shi nan mahajjatanmu suna ƙoƙarin sauka a cikin wannan firji, wanda dandazon al'umma ne waɗanda suka rako su da kuma wanda suke fata alheri a cikin wannan tawaga ta wannan jirgi na ƙarshe na manyatan jihar Zamfara. Wannan jirgi dai, kamar yadda muka faɗa maku, jirgi ne na haɗaka da wanda ya haɗa da jihar Sokoto da Zamfara. Kuma alhamdulillah dai, ga cincirindin al'umma na a cikin wannan yinin jirgi, a dabra da wannan yinin jirgi, inda suka taya 'yan uwa da abokan arziki, kama daga ma'aikatan wannan jirgi, 'yan jaridunmu da sauransu. Wannan gidan TV na Bahasan Online TV yana ɗaya daga cikin 'yan jaridun da suka kalato maku yadda wannan aikin hajji ya gudana na wannan shekara. Kuma insha Allahu, Kamar yadda kuke kallo, za mu kalto muku yadda muka tattauna tare da shugaban Alhaji na jihar Zamfara, inda mutane suka gudanar da jawabai da kuma alheri. Ga sunan dai suna ci gaba da sauka a wannan filin jirgi na tunawa da sarkin na ƙasa da ƙasa na Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar na uku da ke Sokoto. Kuma alhamdulillah dai mahajjata sun je lafiya kuma sun yi aikin hajji lafiya, kuma babu wani alhaji na jihar Zamfara wanda aka baro. To alhamdulillah dai, kamar yadda muka kalato muku a tun can baya na cewa alhazanmu dai suna cikin ni'ima, suna cikin kwanciyar hankali. Idan kuka dubi huskokinsu da sauransu, za ku ga yadda ma suka caccanza kuma suka za a gani akwai ni'ima. To gashi nan dai ana ci gaba da sauka, wayanda jami'ai ne na jihar Sokoto da kuma na jihar Zamfara, kama daga ma'aikatan hukumar alhaji wanda su ne suka yi jagoranci, kama da Shaks Awal Hamis wanda shi yana ɗaya daga cikin permanent commissioner na wannan hukuma. Sannan akwai ɗan Majan Ƙaura wanda shine shugaban hukumar alhazai na jihar Zamfara. Akwai mai shugaban da'awa da kuma yaɗa labarai dan mutan Mafara, shi ma yana ɗaya daga cikin wannan jirgi. Akwai sakataren hukumar alhazai, shi ma yana ɗaya daga cikin wannan jirgi. Akwai 'yan jaridu da dama, kama daga Bahasan TV, rahoton su Yusuf Hashimu da Jabir Muhammad Anka wanda shi daga Prime FM ne, da Bello Sidi Magami da Zamfara Rediyo, da Isa Ƙauran Namoda da Yahaya da dai sauran 'yan jaridan waɗanda muke tare da su, waɗanda su ma sun taka rawa.
Muna can muna yi, su
Ga ɗaya daga cikin jawabin shugaban alhazai na jihar Zamfara. A sha saurare lafiya.
Suka yi a nan, mun gode. Mun san tun lokacin da alhazai sun fara dawowa da aka hoɓɓasa, kaga mutane sun baro gida Zamfara sun taho nan sun kwana suna jiran alhazai. Duk wani shiri da ya kamata na kwashe kayan su da kula da abun nan tsaron lahiyar su da ganin cewa insha Allahu an isa gida lahiya. Duk irin wannan hoɓɓasa, ko da yaushe muna magana da su, mun san da suke ciki, muna godiya ga irin abubuwan da suka yi na kawo nasara ga wannan aiki. Allah ya saka musu da alheri.
To da saukan wannan jirgi yana nuna cewa an kawo ƙarshen ayyukan aikin hajji na wannan shekara.
Da izinin ta'ala, mu dai ai an gama aikin hajji tun lokacin da aka dawo daga Muna, amma dai dawo alhazai gida ya nuna cewa insha Allahu an gama wannan aiki na wannan shekara. Mu dai nan kana gani kamar yadda ka gani nan, duk alhazanmu na Zamfara ba wanda bai dawo ba. So alhamdulillahi, sai kuma ɗaura ɗamara na wani aikin hajji na wata shekara in Allah ya samu na da lahiya.
Akwai sako ga 'yan uwa waɗanda yanzu haka suke gida suka ba ku dora muku amana da har aka je lafiya?
Eh, abin da za mu ce ga yan uwa alhazai, kamar dai suka gani, mun je lahiya, mun dawo lahiya, kuma irin fata alheri da su suke ta yi da addu'o'in da suke ta yi, suna ganin insha Allah Allah ya shi wannan addu'o'in, an je lahiya, an dawo lahiya. Kuma cikin ikon Allah, ina ji alhazanmu ko irin rashin lahiya nan da zaka ji, ina ji ko wata hajiya da ta kwanta ba ta wuce kwana ɗaya ba. Ba mu samu alhajin ma da ya wuce ko kwana 2 a asibiti.
An za ka bayyana halayyar alhazai tun daga nan zuwa gida Najeriya har zuwa
Haka ma akwai
Alhamdulillah, kamar yadda kuke ji ko da yaushe kuma kuke ba da rahoto kuma kuna magana da su, sun bi dokoki ƙwarai da gaske.
Malam Awwal Hamis mai kula da gudanarwa da Malam Shu'aibu Isa Mafara mai kula da da'awa da watsa labarai, kuma Alhaji Suraju Mai Katako mai kula da Hali yanzu Malam Ibrahim, da kai da masu saurare wanda suke sauraron mu cikin wajen jihar Zamfara, za a haɗa ku kai tsaye da jawabin shugaban hukumar alhazai ta jihar Zamfara a ɗan Majan Ƙauran Namoda.
Shi yasa aka ƙara cin nasara. Shi yasa kuma kuke cikin shi yasa gwamnatin jihar Zamfara take farin So alhamdulillah, sun bi dokoki gwargwado. Shi yasa baka
To me ya baka shawa a
Alhaji Lawal Isa Abdullahi. Ranka da sannu da zuwa.
Yawa.
Al'ummar jihar Zamfara da masu sauraren gidan rediyon jihar Zamfara suna sauraren ka kai tsaye.
Alhamdulillah.
Muna maka barka da zuwa da barka da saukowa lafiya.
sun sauka Cikin kwanciyar hankali. Fatanmu Allah shi nuna muna baɗin baɗaɗa a wannan jirgi na ƙarshe. Kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan aikin wannan shekarar, sai wata shekara cikin iyawa Allah, idan Allah Subhanahu ta'ala ya nuna mana, kuma ya nuna mana da mu za a yi, kuma ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Sunana Yusuf Hashim, kuma chief editor na Bahasan Online TV. Ina ma kowa fata alheri bisa da kasancewa da yi tare da mu tun daga farkon wannan aikin hajji har zuwa ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.